Ahmad.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Kuma in ba mu manta ba, malam yana ƙara mana haske dangance da ruwayan da Abu Huraira yake wanke hannuwan shi har zuwa hamatan shi. To kuma insha Allah za mu nema ga su malam su ƙara mana taudihi a wannan ruwayan. Akar makalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kafin in ci gaba zan jaddada abin da na faɗi a zaman da ya gabata cewa abubuwan da muka faɗi, malamai da ɗaliban da suke kallon mu, idan ba daidai muka naƙalto su ba, za a iya ishkali da gyaran fuska cewa la, ba daidai kuka naƙalto ba, guri kaza yana da gyara.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan saboda ya zama haƙiƙan
Kenan malam kun buɗe ƙofa wanda yake ganin ruwayan da aka karanta ba haka ba ne, ko yana ganin cewa akwai gyara.
Lawa yana da ishkaliya saboda al'umma su ƙara fahimta, kamar yadda Imam Ali alaihi salam aka naƙalto yana cewa wani lokaci idan ma'abuta gaskiya suka yi shiru, shi yake sa ma'abuta ƙarya su ɗoka suna akan shari'a.
Na'am. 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 Na'am.
Wanda idan abin da muke faɗi ba daidai ba ne, ma'abuta gaskiya ya kamata su faɗi wannan ba daidai kuke faɗi ba.
In mutum yana ganin cewa ba daidai ba ne. Na'am. In wani
Idan daidai ne, akwai buƙatar su ba al'umma amsa me yasa aka mai da alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka.
Na'am. Tabbas.
Cewa duk shekarun da manzon Allah ya kwashi, kafin mu kalli tudun sahabban ya kamata mu kalli tudun alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah ya ba da ran shi da lokacin shi da komai saboda ya bayyana mana wannan addinin. Amma la aƙalla alwala wanda kullum yana yi, la aƙalla safe da maraice ya alwala, amma ta waye gari yau a wanke uku, waɗannan su shafa ƙafa, wannan su wanke ƙafa su uku, wannan su wanke ƙafa su bakwai, wannan ya tashi daga wankewa zuwa ga hannu zuwa ga nan ya koma zuwa ga hamuta.
Na'am. Yawa. Iso bakwai.
Me aka yi wannan ya auku?
Na'am.
Ya aka yi wannan ya auku? La aƙalla wani ya ce wani hadisi da yana da alaƙa da maudu'inmu, akwai hadisin da yake nuna cewa wannan alwalar da Abu Huraira ya yi yana yin ta ne a gidan Banu Umayya.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaga mun fara gangaruwa zuwa ga asalin maudu'inmu cewa Banu Umayya sun taka rawa a gurin wannan.
Na'am. Na'am. Tunda sun taka rawa sosai. Na'am.
Za a haska muna wannan hadisi, hadisi mai namba 606, yake cewa an Abi Zur'a qala dakhaltu ma'a Abi Huraira dara Marwana fada'a bi wudu'in fatawadda'a falamma ghasala zira'aihi jawaza al-mirfaqaini falamma ghasala rijlaihi jawaza al-ka'bayn ila saqaini faqultu ma hadha qala hadha mablagul hilya.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan hadisin da ya zo a cikin Al-Musnad na Ibn Abi Shaiba yake cewa Abi Zur'a yake ba da labari ya ce mun shiga gidan Marwana, wanda mun faɗi Marwana yana daga cikin manya-manya a gidan Banu Umayya.
Na'am. Na'am. Banu Umayya. Na'am.
Yake cewa mun shiga gidan Marwana tare da Abu Huraira. Sai Abu Huraira ya ce a bashi ruwa ya yi alwala. A lokacin da ya zo wanke hannuwa, sai ya wanke hannuwa ya wuce gwiwar hannu har ya zo zuwa hamutta.
Gwiwar hannu har sai da ya zo. Na'am. Na'am.
Da ya zo wanke kafa kuma sai ya wuce daga idon sawu har zuwa menene?
Har zuwa ƙwabro.
Har zai zuwa kwabri.
Aji.
Faƙultu ma haza, na ce mai wannan menene kake yi? Kaga shi kanshi menene mai ruwaito hadisin kwata-kwata bai taba ganin wannan alwalar ba.
Bai taɓa ganin wannan arwallan ba. Na'am.
Faƙala sai Abu Huraira ya ce haza mablagul hiliya, wannan shine ƙarshen ado. Wato in kana so gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ado saboda albarkacin alwala da kake yi, akwai buƙatar ka ɗauki alwalarka daga wanki zuwa hannaye zuwa hamutta, ko kuma
Inda Alƙur'ani da manzo Allah suka nuna mutum ya kai har zuwa
ya kai zuwa ga ƙwabri. Wannan saboda ya zama gobe kiyama an yi mishi ado.
Na'am.
Hiliya suke cewa kamar abubuwa ne da ake sawa abubuwan hannu, wasu abubuwa ne da ake ma mutane ado na karan alatu da ado waɗanda za a yi ma masu alwala.
Na'am. Na kayan ƙawa. Na'am.
A haska muna hadisi na gaba wanda yake shi ma yana da ban mamaki wallahi. Hadisi na gaba mai namba 607 a duk wannan littafi ɗin yake cewa an Abi Zur'a qala ya ce dakhaltu ala Abi Huraira fatawadda'a ila mankibaihi wa ila rukbatayhi فقلت له ألا تكفي بما فرض الله عليك من هذا؟
Aji.
Qala bala lakinni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul mablagul hilya mablagul wudu'i.
Na'am.
Fa ahbabtu an yazidani fi hilyati.
Hilyati.
Yake cewa Abi Zur'a yake cewa na shiga gurin Abu Huraira sai na tarar da shi yana alwala.
Na'am.
A wannan karon ba wai ya tsaya zuwa ga hamata ba ne, lala ya kai zuwa ga kafaɗu maulana.
Na'am. Kafaɗa. Aji.
A ƙafafu bai tsaya zuwa ga ƙwabri ba, ya kai zuwa ga cinya maulana, ya kai zuwa ga gwiwar hannun shi, ya kai zuwa ga gwiwa.
Gwiwa. Na'am. Gwiwa. Na'am. Na'am.
Faƙultu lahu, sai nake ce mishi bai isa ka yi alwala ba kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka ba.
Na'am.
Allah cewa ka wanke hannuwa zuwa mirfiƙai, ka wanke kafa in muka ɗauka wankewa ake yi zuwa ga menene?
Na'am. Na'am, zuwa idon sau.
Zuwa idon sau.
Na'am.
Me buƙatar ka kai zuwa kafaɗa da kuma zuwa guwayu?
Gwiwa. Na'am.
Yake cewa bala, ne ya ishe ni wannan, amma me yasa nake wannan?
Na'am. Na'am.
Na ji manzon Allah yana cewa ƙarshen kwalliya
Na'am.
shine kwalliya alwala. Saboda haka ina so gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya ƙara mini kwalliya ta yadda gobe kiyama ku da kuke wankewa zuwa gwiwa sai zama kwalliyar ku da adon ku iya nan take, ni kuma tawa ta kawo zuwa ga menene hamuta maulana, ko mu ce kafaɗa.
Kwalliya. Na'am. Saboda sai ya zamanto kwalliyar bakin, na'am, har bisa kafaɗa.
Maimakon kwalliyar ku ta tsaya zuwa ga idan sautawa za ta kawo har zuwa ga gwiwar kafa.
Ƙwabri. Na'am.
Wannan hadisi din za a haska mana littafin da ya zo a al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, marubucin littafin Abubakar Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Shaiba, wafatinsa shekara ta 235, bugun Maktabatul Rashid Riyad shekara ta 1409, ɗaba'a ta farko tahqiqin Kamal Yusuf, juz'i na farko shafi na 605.
Na'am.
Wannan abubuwan da muka yi da'awa a hankula a hankula duka sun bayyana cewa lalle alwalar ta samu ci gaba in sa ta'abir ko kuma da ta'abirin kuma Malam Mustapha ta samu canje-canje.
Na'am. Canje-canje sosai. Na'am. Na'am.
Yanzu bari mu zo zuwa ga baitul qasida.
Na'am.
Bari mu zo mu kalli alwalar manya-manya daga gidan Banu Umayya, ya suke alwala.
Na'am.
A haska muna wannan hadisin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud. Yake cewa Ibn Abi Malik anna Muawiyata tawadda'a lin-nasi kama ra'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u.
Na'am.
Falamma balagha ra'sahu gharafa gharfatan min ma'in fatalaqaha bishimalihi hatta wada'aha ala wasati ra'sihi hatta qatara al-ma'u aw kada yaqtur thumma masaha min muqaddamihi ila mu'akhkharihi wa min mu'akhkharihi ila muqaddamihi.
Na'am.
Allama Albani sahihun. Muna da madda 313 a nan gurin, ya halatta mai madda 313 maulana.
Na'am. Duka a sami shi. Na'am.
Yake cewa Ibnu Abi Malik ya ce hakika Muawiya wata rana ya tara mutane zai koya musu alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya Muawiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala. A wannan hadisin suke kawai ya gaya muna shafar kai, amma ya ya wanke fuska, ya ya wanke hannuwa, ya ya wanke kafafu, a wannan ruwayar bai ambata ba.
Na'am. Ya wanke hannu. Na'am. Abinda da yake so ya mana ishara ya Mu'awiya ya shafe kai ne.
Ya shafi kanshi.
Na'am.
Ya ce a lokacin da ya zo shafar kai sai ya kamfaci ruwa. Maulana, kaga in zan wanke fuska me nake yi?
Za a kamfaci ruwa.
Ruwa nake kamfata in zuba mu fuskata.
Na'am.
Ya ce da ya zo shafar kai sai ya kamfaci ruwa.
Na'am. Na'am.
Da ya kamfaci ruwa ɗin sai ya ɗora ruwan a saman tsakiyar kanshi.
Na'am.
Ya ce sai da ya kai ruwan yana tsiyaya.
Na'am.
Ya ce ko bai ko kuma mu ce yana gab da tsiyaya in bai tsiyaya ba ruwa ɗin, in bai zuba ƙasa ba.
Na'am.
Ya ce sannan ya fara daga magabacin kanshi ya shafa har zuwa ƙarshen kai, sannan ya shafo daga ƙarshen kai har zuwa
Na'am.
Farko.
Farkon kai. Allama Albani ya ce isnadin wannan ruwaya ɗin ingantacce ne, za a iya dogaro a kafa hujja.
da ita wannan ruwayan
Wane littafi ta zo? A haska muna littafin Sahihu wa Da'ifu Sunan Abi Dawud a Sheikh Nasiruddin Albani, bugun Markazin Nurul Islam da Abahasul Qur'ani wa Sunna, Iskandariya, juzi'i na farko, shafi na 202, hadisi mai namba 1244. Yanzu dan Allah dan Annabi,
In an ce manyan mutane a gidan Banu Umayya.
Kaga dan Allah dan Annabi, Malam Mustapha, a can an ce muna Khalifa Usman da ya zo alwala ya shafa kansa ne.
Na'am.
Ba a ce ya wanke ba. Amma yanzu a lokacin gudanarwar Mu'awiya ya tara mutane zai koya musu alwalan Manzan Allah, da ya zo sai ya kamfaci ruwa, yadda in zaka kamfata ɗaya a ruwa ya isa ka wanke fuska da shi.
A wanke fuska da shi, na'am.
Dama in zaka wanke fuska ai kamfata ɗaya kake yi.
Ai, ana kamfato ruwa ne, na'am.
Da shi ake wankin fuska. Da ya zo shafar kai sai ya kamfaci ruwa.
Aji.
Har ya zama a shafar kai alwalar ruwan yana menene?
Yana zuba.
Wannan sunan shi dan Allah dan Annabi shafawa ko wankewa?
Na wannan ba a kiran shi shafawa insafan, tunda ai sai da aka ɗibi ruwa cikin hannu sannan aka zuba.
Kuma me kaga wannan gashin su mai tsayi kenan. Yanzu da irin namu ne da yake baya da tsayi, Malam Mustapha, kada an sunan shi wankewa.
Tabbas, insha Allah.
Balantana ga nasu da ya zama yana da tsayi kamar wala Allah gashin mata baƙaƙe, zaka ga shine gashin maza a gurin su.
Tabbas haka ne.
So in ya zama ya kamfaci ruwan da har ya kai yana tsiyaya ko yana gab da ya tsiyaya, ina ga mu masu gashin mu, Maulana, in ka zuba ka wanke kai, Maulana.
zai zamanto Wankin kai ne, na'am.
Wala Allah wani ya ce amma akwai buƙatar in san yayi sauran alwala ɗin.
Na'am, shi ma wannan tambaya ce da za ta iya kawo kanta.
Tambaya ce da ya kamata mu sani.
Tunda dai an samu saɓani a wajen shafar kan shi da sauran arwallolin da
Shafa kai wala Allah akwai wasu abubuwa da ba irin yadda aka ce Khalifa Usmani ya nakalto alwalan Manzan Allah ba ne.
Na'am.
Sai mu ce la mushkila, Maulana, wasu malamai sun kawo wani ɓangare daga cikin alwalar. Za a haska mana wannan ibara ɗin.
Na'am.
Yake cewa inna Muawiya ibn Abu Sufyan tawadda'a lin-nasi kama ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatawadda'u. Falamma balaga ra'sahu gharafa gharfatan min ma'in fatalaqaha bishimalihi hatta wada'aha ala wasti ra'sihi hatta qatara al-ma'u aw kada yaqturu ثم مسح من مقدمه إلى مؤخره ومن مؤخره إلى مقدمه.
Na'am. Na'am. Na'am.
وقال حدثنا محمد بن خالد حدثنا وليد في هذا الإسناد قال فتودع ثلاثا ثلاثا وغسل رجليه بغير عدد.
نعم. Na'am.
Yake cewa hakika Muawiya ya kira mutane ya koya musu alwalan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya kamfaci ruwa ya zuba a tsakiyar kansa.
Na'am.
Yanda har ruwan ya kai yana zuba ko kuma yana gabda ya zuba.
Da ya zuba. Na'am.
Sannan ya shafi kanshi daga farkon kai har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Sannan ya sake dawowa daga farkon kai har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Yake cewa Mahmud ibn Khalid ya ba mu labari, shi kuma Walid ya ba shi labari da dai wannan isnadin wanda Allama Albani ya ce muna ingantacce ne.
Na'am. Albani ya ce ingantacce. Na'am.
Ya ce akwai cikin kon alwala ɗin. Shi ne menene? Ya ce fatawadda a thalasan thalasan. Shi ma alwalar shi ya yi uku uku ne.
Na'am. Na'am.
Ya wanke fuska so uku, ya wanke hannuwa so uku, ya shafa kai yanda ya gabata.
Na'am.
Amma da ya zo kafafu sai ya yi wa yaya, ya ce wa gasala rijlaihi bigairi adadin.
Na'am. Na'am.
To shi ya ma ya ƙara saba ma Ibn Umar shi da ya wanke sau bakwai.
La kaga Ya saba ma Khalifa Usman, ya saba ma alwalar da Khalifa Usman ya ce ita ce alwalan manzan Allah.
Na'am. Na'am.
Ya saba ma Ibn Umar da ya ƙara huɗu, kamar yadda aka ce. Ni ba ina cewa lalle ya ƙara ba, su Ibn Hajar al-Asqalani suka ce ya ƙara.
Na'am. A cikin na'am.
Maulana, in ma zagi ne su suka zage shi, ba ni ba. Ya ƙara ya koma bakwai.
Na'am.
Shi da ya zo wato sai ya ga ya kamata a karku ba al'umma annabi wahala. In maimakon wannan ya zo ya yi uku, wannan ya zo ya yi bakwai, ku cira adadin mana.
Ai ta yi.
Ya kawai mutum ya kare kafar shi, ya zuba mata ruwa, ya tashi ya tafi.
Ya Allah.
Sai wanke kafar shi bila adadin, babu adadi.
Aji.
Bila
Adad.
Kawai kamar yadda Maulana in wannan lokacin ne mu ce kawai ka kara ta akan famfo, Maulana, ka buɗe famfo ka tafi.
Na'am, a buɗe a ta wanka. Na'am.
Wannan cikon hadisin ya zo al-ahkamu shar'iyya al-kubra, marubutin littafin Muhammad Abdulhaqqi, wafatinsa shekara ta 581, bugun Maktabatul Rashid, Saudiya, Riyadh, shekara ta 1422, daidai da 2001, ɗaba'a ta farko, ta hakikin Abu Abdullah Hussaini Okasha, juzi'i na farko, shafi na 464.
Na'am.
Tambaya.
Kenan na'am.
Dan Allah dan annabi, a ɗauko abin da na faɗi a baya cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullum sai ya zo ya yi wannan alwalar.
Alaihi wa alihi wa sallam.
La aƙalla mu ce da safe sai ya yi alwala, da marece sai ya yi alwala. In ba mu ce ba a yini manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana alwala so biyar.
Yana arwallan so huɗu. Na'am.
In ba mu ce yana so biyar ba, la aƙalla mu ce safe da marece manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya yi alwala.
Na'am. Na'am. Yana yi kuma a gaban idanuwan sahabbai domin su ga yadda ake yi.
Gaban mutane, gaban mutane domin su gani. Gashi ma a riwayar ta gabata wani ya yi sallah, ya dawo, manzon Allah ya ce mai baka yi sallah ba, je ka koma ka yi.
Na'am. Na'am.
Da manzon Allah ya tashi daga ina ya fara?
Sai ya fara da arwala.
Daga bayanin alwala ya fara. Ya aka yi alwalan manzon Allah ta koma haka? Kuma yanzu in ka tafi littattafan malaman fiqihu za ka ga duka waɗannan abubuwan da na ambata sai an nema musu muhalli a fiqihun al'umman musulmi. Kuma kowanne daga wanda yake cewa ya ga manzon Allah ya yi, sai wanda yake cewa manzon Allah ya ce a yi.
Ya ce a yi, na'am.
Wacce ce alwalan manzon Allah ta gaske?
Lalle al'umma tana da buƙatan ta fahimci.
Wannan bahasin kamar yadda na faɗi, ku ƙyale 'yan shi'a. Wala Allah wani ya ce 'yan shi'a kafirai ne, maki Allah, la mushkila, ƙyale su.
Na'am. Na'am.
Aje su gefe, 'yan wuta ne, wutar su bata shafe ka ba.
Na'am. Amma dai ga abin da yake rubuce a littattafan sunna.
A littattafan malaman sunna da malaman salafiyya cewa la aƙalla tashin farko muna da alwala ta Khalifa Usman.
Na'am.
Ni ba ina cewa kaɗa'an yayi ba, na faɗi yanda aka nakalto aka ce yayi.
Na'am. Yayi, na'am.
Muna da alwalar Ibn Umar. Alwalar Ibn Umar yanda Ibn Hajar al-Asqalani ya ce da isnadi ingantacce ne, ta bambanta da alwalar Khalifa Usman.
Na'am.
Me yasa suka bambanta? Wacce ce alwalan manzon Allah?
Na'am.
Muka zo muka ɗauki alwala Abu Huraira, ta bambanta da ta Khalifa Usman, ta bambanta da ta Ibn Umar.
Na'am.
Muka zo muka ɗauki alwalar Muawiya, ta bambanta da duk ta wannan Maulana shine wanda ya fara menene wanke kai in sa hatta abiyar.
Mu'awiya.
Sannan ya mai da alwala ka wanke kafafunka bila adad, kawai in buta kake da ita ka kara ka zuba mata ruwa, Maulana, ila masha Allah, sai ta buta ka tashi ka tafi.
Bila adadin, na'am. Na'am.
Dan Allah dan annabi, me yasa za a yi ma alwalan manzon Allah haka?
Na'am.
Manzon Allah duka yayi waɗannan alwalolin ko bai yi ba?
Na'am.
Idan bai yi ba, me yasa aka yi ma alwalolin manzon Allah haka? Malaman nan me yasa kuma ba su gaya ma al'ummar, me yasa ba su zo suka yi ma al'ummar bayani na haƙiƙani wacce ce alwalan manzon Allah ta gaske ba?
Ani kani wace ce arwalan da manzo Allah yi, na'am.
Ko dukkan su alwalan manzon Allah ne?
Sanda kuma lokaci guda sallan ba za ta inganta ba sai in an yi arwallan kamar yadda Allah ya umarci a yi.
Da alwala sai an yi alwala, sai an yi alwala. Wannan wani bahasi ne da malamai da ɗalibai da 'yan bokonmu da wayayyu masu girma kansu, maganar shari'a saɓanin hankali ko kuma kar ka bincika ko kar ka yi mi ya kamata a wannan zamanin a aje ta gefe.
Na'am. Na'am.
Wannan zamani ne na ci gaba, zamani ne da ɗan adam yana da 'yanci da walwala ya yi tunani. Me yasa aka mai da alwalan manzon Allah haka?
Na'am. Na'am.
Me yasa akwai buƙatar tunda su Khalifa Usman sun koya ma mutane alwala, Imam Ali alaihi salam a tabbatattu ba ma kawai ya koya ba, mu a hadisan da suke gurin mu sai da Imam Ali alaihi salam yasa aka rubuta littafi da sunan Wudu'un Nabi.
Na'am. Shi ma ya Na'am.
Ya manzan Allah ya yi alwala a lokacin kalifancin shi, me buƙatar ya zama kuma cewa Muawiya ya zo ya sake tara mutane ya koya musu alwala?
Na'am.
Me yasa?
Wata tambaya ce da za ta iya kawo kanta.
Akwai buƙatar mutane, ina jaddadawa, ku aje shi a gefe, su kafirai ne. La aƙalla wannan alwalar ta wanki uku da ka yarda da ita, me yasa ta koma wanki bakwai?
Na'am.
Me yasa aka ɗauke ta daga idon sau aka mai da ita zuwa kwabri? Me yasa wankin hannuwa da aka sani a mirafikai ya tashi ya koma hamunta?
Na'am.
Ya aka yi kai da ake shafawa aka mai da shi wankewa? Me yasa wanki uku ɗin nan suka koma bila adadin, babu adadi?
Na'am.
Me yasa? Wannan tambaya ce da kowane musulmi yana da buƙata. Yanzu akwai buƙatar kuma wannan ba ruwan shi da shi'a. Ni ban ce wani waye alwala shi'a ba, lala, ka wanke kafarka, amma ka san wacce ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Kenan dai mutum duk abin da zai yi a cikin arwallan shi, to yayi ƙoƙari ya san wane nau'i ne manzon Allah ya yi.
Wanne ne na manzon Allah?
Manzon Allah shafa yayi ko kuma wankawa?
La maulana, aji shafawa gefe, muƙaddara wankewa yayi.
Mhm. Mhm.
Wankewa so uku ya wanke kafar shi ko so bakwai?
Na'am.
A hannuwan shi zuwa mirafikai ya tsaya ko hamuta ya kai?
Mhm.
A kan shi shafa kai yake yi ko wanke kai yake yi?
Na'am.
Kafar shi bila adadi yake wanke ta ko kuma akwai kaidi?
Ko bi na'am.
Akwai buƙatar al'umma annabi su sani, idan muka kaddara alwalar da aka ce Khalifa Usman ya yi ita ce ta manzon Allah, me yasa waɗannan sahabban suka zo suka ƙara alwalar nan?
Suka saba, na'am.
Alwala tana daga cikin abubuwan da duk mutumin da ya ga dama zai iya ƙarawa.
Mhm.
Idan tana daga ciki, me yasa masu kafa kuke zargin su da zagin su? Su ma suna da yanci su ƙara abin da suka ga dama in ƙarawa ne.
Na'am.
A matsayin ƙaddarawa mu ƙaddara ƙarawa suka yi.
Na'am. Na'am.
Wannan wasu tambayoyi ne kuma akwai buƙatar al'umma su sani, su je su tambayi malamai.
Na'am.
Me yasa waɗannan hadisan ya kasance a littattafanmu?
Na'am.
Me yasa kuka inganta su?
Mhm.
Me yasa waɗannan sahaban suka yi wannan aikin?
Na'am.
Ni ba wannan ba alaƙa bai da wani wala Allah ne ya ce zagin sahabi.
Kenan
La, wannan ba zagi ba ne. Sahabi radiyallahu anhu wa radu anhum.
na'am. Mm.
Maulana Allah yarda da shi. Kai yanzu alwalaka akwai buƙatar kai irin ta manzon Allah kafin ka samu yarda Allah. Ba hasi ba Allah ya yarda da su ba ne ko bai yarda da su ba.
Na'am. Na'am.
Ba hasi shine yanzu alwalarka da kake yi ta manzon Allah ce ko ba ta manzon Allah ba ce.
Wallanka ya kai na'am. Daga manzan Allah ne ko kuma a'a ba daga manzan Allah ba ne.
Akwai buƙatar a sani.
Mhm.
Kuma yanzu in ka kalli littattafan fiƙihun al'umman musulmi, malamai da suka zo tun da sayyidina ya wanke kanshi, sai aka zo malaman fiƙihu.
Mhm.
Wannan malamin ya ce to in ka zo wanke fuska, a wanke fuska, ka wanke kai, a jiza'a ya wadatar maulana.
Na'am.
Wannan ya zo ya ce to kana da zaɓi, in ka ga dama ka shafa kai, in ka ga dama ka wanke kanka. Wannan ya zo ya ce yanzu da za ka kaddara kana alwala, sai a yi ruwan sama, kana tsakiyar ruwan sama, ruwa su zo su zuba a kanka, dukkan kai ya jike, ka shafa shi ya dawo, maulana alwala ka ta inganta.
Na'am. Shikenan.
Wannan ya zo ya ce abin da ya fi dai ka shafa kanka, amma dai in ka wanke ma ba laifi, ya inganta.
Na'am.
Wannan malamin ya zo ya ce makaruhi ne. Dan Allah dan annabi a ina ya kamata mu girmama hankalinmu.
Dole lalle ya kamata a samu matsaya guda ne.
Allah alƙur'ani kun ce muna kafa an ce a wanke ta, to shi kai wankewa Allah ya ce a yi.
Na'am. Mhm.
Kuma ba wani mutumin da a kowane yare wankewa daban shafawa daban.
Na'am.
Me yasa wannan ya zo ya kamfaci ruwa ya zuba makan shi har ya zama suna zuba, wannan sunan shi shafawa? Me yasa ya kare kafar shi kawai ya zuba mata ruwa ya tashi, wannan sunan shi wanki uku?
Na'am. Hankali baya ɗaukan haka nan.
Wannan ku aje shi an ci gefe.
Mhm.
Me yasa za su yi wannan? Wani abu ne da al'umma su yi makansu adalci, su girmama hankulansu.
Na'am. Na'am.
Me yasa aka mai da alwalan manzon Allah haka? Idan an yi ma alwala haka, sauran abubuwan da manzon Allah a shekara shekara yake yanzu ba mu da tabbacin abin da suke hannunmu da gaske na manzon Allah ne ko ba na manzon Allah ba ne.
Mhm.
Alwala kawai fa wanda yana yi mata haka, muna da alwala ta kai kala kala guda bakwai maulana.
Na'am. Wadda kuma wadda kullum manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana maimaita ta gaban idanun mutane, ta samu wannan canje-canje.
Kullun yana yi, kullun yana yi, kullun yana yi. Kuma an ce mana duka hadisan nan sun inganta. Yau in Qur'ani ya ce shi bai yarda da hadisi ba, a ce ya fita addinin musulunci.
Mhm.
Maulana, to wace alwala zai yi? Bai sani ba maulana.
Ya Allah.
Kun ce mai duka hadisan nan sun inganta. Yau wannan yayi wanki uku, wannan ya wanke bakwai, wannan ya ce ka zuba mu kafa ruwa bila adad, wannan ya tsaya zuwa idan sau, wannan ya ce ka kai zuwa abin da Maulana guwayin kafa, wannan ya wanke hannu zuwa mirafikai, wannan ya ce ka kai zuwa hamuta, wannan ya shafa kanshi, wannan ya zo ya zuba ma kanshi ruwa. Maulana, wacce ce kuma dukkan ce mu ya inganta? Maulana, dole dole ya ce shi kwata kwata ma a aje su, shi bai yarda ba. Kuma yana da gaskiya Maulana, illa kawai gaskiyar shi wani ɓangare take da shi, wa illa akwai buƙatar ya je ya karanta hadisan wata makaranta, ya ga cewa irin wannan hadisan akwai ire-iren su, alwala ta kai kala guda bakwai ko babu. Ina ƙara jaddadawa, wana da kasadin cin mutuncin kowa ko cin mutuncin alwalar wani ko makarantar wani. La, hadafi na shine in bayyana rawar da Banu Umayya suka taka da kuma yanda aka mai da alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin Imam Husaini alaihi salam yayi juyin juya halin da yayi, wanda ko iya nan muka tsaya ba wani mai shakka cewa Banu Umayya suna da hannu a gurin mai da wannan alwala ɗin. La aƙalla ko iya hadisin Muawiya muka tsaya, wannan abin da muka yi da'awa cewa sun taka rawa wani abu ne da yake bayyana.
Bayyana ne. To kuma insha Allah malam, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu daraja, a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah.
Hataini in babu ku ba kitabullah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Ƙiyar ku shi ne ƙin Allah da ƙin Muhammad Rasulullah. Duk wanda ke kin ku kad dalla, ya sai wa kai ne dubun wahala, ya sai wa kai ne dubun wahala, dubun wahala, dan babu shi ba Rasulullah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Duk wanda ke kin ku yaiwa kai babbar asarar da bata da kai. Ya Ahmad Sani, balle kai da za ku jera da manzo kai, da za ku jera da manzo kai, da shi da kai kamar a ce kanin Rasulullah.
Gaishe ka ya Ahmad.